A labaran namu za ku ji yadda wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da wani.
Inda rundunar 'yan sanda a jihar Ondo ta bankaɗo cewa wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da Ibrahim Bodude kenan Oilade, babban limamin ƙungiyar Uso a ƙaramar hukumar Owo. An yi garkuwa da malamin ne mai shekaru 67 a yayin da yake aiki a gonarsa da ke a Solo Farm Camps. Masu garkuwa da limamin sun tuntuɓi danginsa, amma har yanzu ba su nemi a biya su kuɗin fansa ba. Da dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar ya tabbatar da cewa yanzu haka an tura ƙarin jami'an tsaro da ke farautar waɗannan 'yan bindiga. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, 'yan Nijar mazauna ƙasashen ƙetare a yau Lahadi sun kaɗa ƙuri'ar zaɓen 'yan majalisar da za su wakilce su a majalisar dokokin ƙasar. An gudanar da wannan zaɓe ne a cikin ƙasashe 15 da suka haɗa da Amurka, Turai, Yammaci da kuma Arewacin Afirka. Tun a shekara ta 2021 ne ya kamata a gudanar da wannan zaɓe, amma aka jinkirta saboda bullar annobar COVID-19 a wancan lokaci. Daga zaɓen jamhuriyar Nijar sai ƙasar Mali, inda al'ummar ƙasar suka kaɗa ƙuri'a yau a zaɓen raba gardama kan daftarin sabon kundin tsarin mulki na wannan ƙasa. Wannan zaɓen dai shine na farko tun bayan hawan mulkin soja shekaru 3 da suka gabata. Zaɓen ke a matsayin zakara gwajin dafi, amma bisa wasu dalilai da suka mace tsaro da kuma barazanar hararen 'yan jihadi, wannan zaɓe bai gudana ba a wasu yankuna, musamman ma yankin arewacin ƙasar. Kamar yadda aka sha kanin labaran duniya, hamshakin ɗan kasuwa ɗan ƙasar Afirka ta Kudu John Rupert ya zo mataki na farko daga jerin attajiran Afirka, matsayin da ɗan kasuwa kuma attajirin Najeriya hamshaki Aliko Dangote wanda yake riƙe da wannan mukamin a baya. Wannan kuma biyo bayan faduwar darajar naira, kamar yadda mujallar Forbes, wacce ke fitar da bayanai dangane da attajiran duniya, ta bankaɗo a yau ɗin nan, wacce kuma ta bayyana cewa Rupert a halin yanzu yana da darajar dala biliyan 12, yayin da Aliko Dangote darajar kuɗinsa suka kai dala biliyan 10.8. Rupert shine shugaban kamfanin kayayyakin alatu ko kayan kawa na Switzerland Richemont da kuma kamfanin Remgro da ke Afirka ta Kudu. Kotun ɗaukaka ƙara ta Algeria a yau Lahadi ta tsananta hukuncin da aka yanke wa shugaban 'yan jaridu Ihsane El Kadi ta hanyar yanke masa hukuncin zaman gidan yari na tsawon shekaru 7. Ana tuhumar ɗan jaridar da laifin karɓar kuɗaɗe daga ƙetare don gudanar da ayyukansa. Wakilin ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa, wato Reporters Sans Frontières, Khaled Drareni, ya rubuta a shafinsa cewa ya kalubalanci haka kuma tare da nuna baƙin cikinsa da cewa hakan da alƙalai suka yi ya nuna cewa akwai rashin mutunta dokokin bil'adam. A Tunisia kuma, ɗaruruwan magoya bayan jam'iyyar National Salvation Front, FSN, babbar ƙungiyar adawa da shugaban ƙasar Kais Saied, suka gudanar da zanga-zanga a yau Lahadi da ta zanga-zangar da ke neman ganin an sako wasu mutane kusan 20 da aka kama tun cikin watan Fabrairun farkon wannan shekara. Yanzu haka dai akalla masu zanga-zanga 250 zuwa 300 ne suka taru a tsakiyar birnin Tunis, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Hukumomin ƙasar Saudi Arabia sun sanar da ganin jinjirin watan Zulhaji yau Lahadi, abin da ke nuna cewa gobe Litinin ne ranar 1 ga watan 12 a shekarar meladiya. Sanarwar ta bayyana cewa sakamakon ganin jinjirin watan yau, ranar Talata 27 ga watan Yuni ne zai zama ranar Arfa, yayin da ranar 28 ga watan Yuni zai zama ranar sallar Eid el-Kabir ko kuma babbar sallah. 'Yan sandan ƙasar Austria sun sanar da cafke wasu matasa uku da ake tuhuma da yunkurin kitsa wani hari, musamman lokacin da masu goyon bayan auren jinsi ke gudanar da wani gangami a birnin Biyana. Matasan da shekarunsu ya kama daga 14, 17 da kuma 20 ana zargin su da kasancewa ƙarƙashin ƙungiyar Alka'ida. 'Yan sanda sun kama su, sun samu nasarar kama su kafin a soma wannan gangami, kamar yadda shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Omar Aljawrid ya bayyana wa manema labarai.
Masu sauraro, kada dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.